Suhailat kashi na 9, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai sauraro. Sai dai kada ku manta ku danna min wannan tashar tamu ta Al'amarin Duniya TV subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura a kan lokaci. Ganin tana kuka yasa ya fita ya kira direba suka nufi gidan Anta Hafsat da ke unguwar Rimi GRA. Suhailat ganin bai kuma kula ta ba yasa ta share hawayenta domin kukan babu maganin da zai mata. Shi kuma Arfan jin kukan yake har ran shi domin ya tsani ya ga mace na kuka, duk sai ya ji ya takura. Ganin ta yi shiru yasa ya dan samu nutsuwa. Ko da suka karasa gidan shi ya fara fita a motan. Ganin ya fita ita ma ta buɗe ƙofar ta fito. Kasancewan yau ne sadakan uku, gidan ya cika da mutane sosai, masu cin abinci na yi, masu kaiwa da komowa na yi. Rasa inda za ta nufa ta yi domin bata ga inda Arfan ya yi ba. Gashi gidan ƙato ne, balle ta ce za ta duba Hajiya Salma. Kujera ta hango ta nufai gurin ta zauna tana ta kallon masu shiga da ficewa. Akalla ta yi wajen awa 2 a wajen, ga yunwa yana cinta. Kamar daga sama ta ji muryar Hajiya Salma tana faɗin, "Suhailat, yaushe kuka ƙara so? Ina ta kiran Arfan ya ki shiga." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Bamu daɗe da zuwa ba." Nan ta ma Hajiya Salma gaisuwa, sannan ta ce su shiga ciki. Da ta yi a baya har suka shiga makeken falon gidan inda Anta Hafsat take zaune ana amsan gaisuwa. Suhaila ta yi mata gaisuwa ta amsa tare da binta da kallo tana tunanin inda ta santa. Hajiya Salma ta ce ma wata da ke zaune a wajen ta kai Suhailat ɗakin da ta sauka, sannan ta bata abinci ta amsa da to, sannan suka yi ciki. Arfan ne ya shigo falon direct kusa da antin nashi ya nufa ya yi mata gaisuwa ta amsa cikin kulawa, sannan ya gaida mom ɗin tashi ya mata gaisuwa ita ma, sannan ya fita waje inda maza suke. Ko da Hajiya Salma ta nufi ɗaki ta ga Suhailat kwance akan kujeran ɗakin, amma ba bacci take ba. Hajiya Salma ta ce, "Suhailat, lafiya ko dai jikin ne?" Ta ce, "A'a, kawai na kwanta ne." Hajiya Salma ta yi murmushi tare da faɗin, "Ya jikin? Kin dai warke sosai ko?" Ta ce eh. Ta ce ta tashi ta kai ta inda za ta kwanta. Ta amsa ta to tare da tashiwa ɗakin Zara ta kai ta, yarinyar anti Hafsat wacce ita ma ɗin sa'ar Suhailat ɗin ce. Zara ta ce, "Anti, wannan wace ce mai kyau?" Hajiya Salma ta yi murmushi tare da faɗin, "Ƙanwar ki ce, ku kwana tare." Zara ta ce, "To anti." Hajiya Salma ta ce ma Suhailat, "Ina kayanki?" Ta ce yana mota. Ta ce, "Okay, bari in sa a kawo miki." Sai da safe bata daɗe da fita ba mai aikin gidan ta kawo kayan. Zara tana ɗan janta da fira jefi jefi, kuma duk firan suna yi ne akan rasuwar mahaifin nata, haka har bacci ya ɗauke su. Yau kwanan Hajiya Salma 7 a Kaduna AAB tun da aka yi uku shi ya wuce ƙasar Indiya domin ya ga likitansa. Arfan ne ya shigo cikin ɗakin da Hajiya Salma take cikin shiri domin yau yake son tafiya Abuja. Ta ce, "Har ka fito, mai yakon ka yi haƙuri mu tafi tare." Ya ɗan so su ƙeya tare da faɗin, "Akwai abin da zan yi ne mai mahimmanci." Ta ce, "To, Allah ya kiyaye hanya." Kama antin taka sallama. Ya ce, "Yanzu zan je in bata." Hajiya Salma ta amsa da to, a sauka lafiya. Ya ce amin tare da fita daga ɗakin. Ya je yama anti Hafsat sallama sannan ya tafi. Zara da Suhaila ɗan zaman da suka yi sun saba sosai. Zara tana JS3 a Farmers na Abuja, boarding ne. Tuni ta yi junior WAEC, yanzu tana jiran result ne ta shiga SS1. Suhaila ta faɗa mata ana mata lesson kafin ta shiga school. Zara ta ce za ta ma anti magana a sata a makarantarsu. Hakan ko aka yi. Zara ta sami Hajiya Salma ɗaki lokacin ta fito daga wanka tana shafa mai. Hajiya Salma ta ce, "Zara, ina kawar taki take?" Zara ta ce tana ɗaki. Sannan ta sami waje ta zauna ta ce, "Anti, dama na ce." Shiru ta yi tare da faɗin, "Ina jin ki." "Dama cewa na yi please a sa Suhailat a school ɗinmu." Hajiya Salma ta yi dariya tare da faɗin, "Zara, boarding school ɗin nan ban cika son shi ba, gwara mutum ya je ya dawo gida." Zara ta mararece ta ce, "Aunty, please, wallahi I'm alone a school, ina buƙatan friend, please my aunty, say yes please, please don't reject me." Hajiya Salma ta ce, "Zara, rigima, na ji to, amma sai dai ita Suhailat ba ta da ko primary certificate, kuma zan so a ce kuna tafiya tare." Zara ta ce, "Anti, ki zo mu je wani school za su bata primary certificate har da certificate din junior WAEC ɗin ma." Hajiya Salma ta yi shiru tana ɗan nazari, can ta ce, "Okay, gobe sai mu je." Zara ta yi hugging ɗinta tare da faɗin, "That my auntie, that why I love you." Sannan ta fita. Hajiya Salma ta yi dariya tare da shiryawa ta nufi ɗakin Hafsat wacce take zaune ta zabgata uban tagumi. Na Hajiya Salma ta zauna kusa da ita tare da faɗin sunanta. Ta ce, "Haba Hafsat, yanzu idan kina shiga irin wannan halin ya kike so yaranki su yi? Na sani mutuwar miji ba abu ba ne mai sauƙi, amma Allah da ya ɗauke shi ya fi mu.
San shi kuma duk mai rai sai ya ɗanɗani mutuwa. Babban gatan da zaki mishi shine addu'a. Hajiya Salma ta kwantar mata da hankali. Anta Hafsat ta gamsu da abin da Hajiya Salma ta faɗa, ta yi mata godiya. Nan Hajiya Salma ta yi ta janta da fira. Anta Hafsat ta ce, "Ni ko a ina kika samu wannan yarinya sai nake ta mata kallon sani?" Hajiya Salma ta yi murmushi tare da faɗin, "To fa a ina hala dai kama ne kawai." Anta Hafsat ta ce, "To hala." Suka bar magana zuwa wata inda Hajiya Salma ta ce in ta ƙara sati ɗaya za ta koma gida. Anta Hafsat ta ce, "Hana sha ko zaki min wata ɗaya ko biyu?" Hajiya Salma ta ce, "Ya yanki ne zai dawo next week, so dole in koma." Anti Hafsat ta yi dariya ta ce, "Gaskiya kam." Washe gari kamar yadda Hajiya Salma ta Zara suka tsara haka ko aka yi, suka shirya su uku har da Suhaila suka fita, direba ke jan su. Sai da suka biya Suhaila ta yi passport sannan suka nufi wani school da ke unguwar Sarki, private school ne na Hajiya Salma. Ta yi ma principal bayanin abin da ya kawo su, ta amince. Kun san abu na kuɗi, Hajiya Salma ta bata kuɗi aka kama Suhaila komai suka dawo. Zara sai murna take Suhaila za ta shiga school ɗin su, haka ita ma Suhaila ɗin. Haka Hajiya Salma ta zama har lokacin da za ta tafi yayi suka shirya har da Zara domin ita ma za ta yi registration. Anti Hafsat bata so Hajiya Salma ta tafi ba, amma ba yanda za ta yi. Direba ya kai su Abuja. Bayan sun isa suka ga Arfan da masu bashi tsaro zai fita, da alama sauri yake yi, amma ganin mom din nashi yasa ya tsaya tare da mata sanu da zuwa. Ta ce, "Sai ina kuma haka?" Ya ce, "Mom, za ni wajen friend ɗina." Ta ce, "Okay, a dawo lafiya." Sannan ya fice wanda sauri yake tafi gidan Hajara Dawa domin jaraban nashi ne motsa. Ganin ya fita yasa Suhailat ta fito daga motar suka shiga ita da Zara. Kwanan su 2 a gidan Hajiya Salma ta je Pamax ta yi musu registration, wanda sun ce gaskiya sai an ɗaukan masu highlight lesson teacher. Ta ce dama tana buƙatar haka nan, ta biya kuɗin lesson teacher ɗin. Kuma abin da ya birge Hajiya Salma har Islamiyya a school ɗin shi ma ta yi musu registration, an fara karatu a school ɗin. Amma Hajiya Salma ta ce Monday za su zo gaba ɗaya. Bayan sun koma, Hajiya Salma ta ba su kuɗi ta ce su yi shopping. Zara ta san Abuja sosai, don haka ta sa direba ya kai su duk inda take buƙata, kuma sun yi siyayya sosai, sun sai kayan sawa masu tsadan gaske wanda Zara take ta ɗiban musu, kasancewar makarantar kuɗi ce a can ake ba su abinci su ci. Student baya zuwa da kayan abinci sai kayan sawa. Sai tun da ta dawo daga Kaduna bata bari sun haɗu da Arfan ba, domin abin da ya mata iya fita kasa mantawa da shi. Gashi gobe za su tafi school. Suna zaune Zara ta ce Suhailat ta haɗa musu kofi, ta gaji. Suhailat ta amsa da to. Ta fita ta haɗo musu kofi ɗin, tana tafiya tuntuɓe ta yi aiko kofi ɗin ya zube. Zara ido ta yi ganin wanda ya zubar mawa ɗin a jiki. Arfan ta gani ya riƙe wajen alaman yana mishi zafi, saboda ruɗewa ta kasa ko magana. Ɗago da ido idon shi yayi wanda ya sauya kala ya kalle ta. Duk ta bi ta ruɗe ya ma rasa mai zai mata ya wuce. Kamo mata hannu yayi ya fiske ta suka yi ɗakin shi da shi. Gaba ɗaya ta ƙara tsorata. Suna shiga ya jefar da ita ƙasa tare da murɗa makofar ki. Toilet ya nufa yayi wanka. Jim kaɗan sai gashi ya fito daga shi sai boxer, yana goge kan shi da tawul inda ya jefa ta. Har yanzu tana wajen tana ɗan kuka ƙasa ƙasa domin ta san yau kashinta ya bushe. "Ke," ya faɗa cikin tsawa. Bata san sanda ta miƙe ba saboda tsoro. Ganin babu riga a jikin shi yasa ta yi saurin yin ƙasa da kai. Ya ce, "Ke wace irin mahaukaciya ce mara tunani? Kina tafiya ba kya kallon gabanki, kina abu kaman wata akuya." Kukan zuci take domin kalaman nashi na yi mata zafi sosai, ko da yake dama ke yar tasha ce wacce take rayuwa a maula. Na ma rasa dalilin da ya sa mom ta kawo ki nan gidan. In kuɗi kike so zan baki, ki bar gidan nan. I hate your face. Shiru yayi ganin yadda take kuka, wani iri ya ji ya tsinci kanshi da yin shiru. Maimakon yi mata abin da ya yi niyya, buɗe mata ƙofar yayi tare da tura ta waje. Kwanciya yayi tare da tunanin mai yasa wani lokaci take bashi tausayi duk da irin tsanan da ya yi mata. Rumtse ido yayi tare da shafa inda kofi ɗin ya zubar mai wajen ya ɗan tashi. Kun san fatan da bata saba, kun san fatan da ta saba da hutu. Kicin ta koma ta yi kukanta mai isanta, sannan ta ƙara haɗa ma Zara kofi ta nufi ɗakin. Zara ta ce, "Yana?" Bata ƙara saba ba ta ce, "Mai ya same ki? Kuka kika yi?" Zara ta ce, "A'a, wani abu ne shigar min ido, da ƙyar na samu ya fita." Zara ta ƙura mata ido tare da faɗin, "Na san ban kai matsayin wacce zaki faɗa ma damuwarki ba, Suhailat, amma ko ta muryanki za a gane kin yi kuka, amma na san a hankali zaki yarda da ni ki fara neman shawara na." Hawayen da take boyewa yasa suka zubo. Ta ce, "Ba haka ba ne, ina kuka idan na tuna duk halin da nake ciki a yau. Mahaifina ne sila, inda ya ɗauke ni ya nuna min gata, da ba zan taɓa shiga wannan halin ba. Na tabbata duk talaucin mahaifina zan bi jin daɗin zama da shi akan in zo inda akwai dukiyar amma ba a ganin darajata.
Sai cin mutunci da wulakanci. Zara cikin rashin fahimta ta ce, "Ban gane ba Suhailat, ki fahimtar da ni." Suhailat ta ce, "Za ki fahimta nan gaba, dan Allah mu bar wannan maganan domin idan ina yin ta zuciyata za ta buga." Ba dan Zara ta so ba ta haƙura ta ƙyale ta suka kwanta. Washe gari ƙarfe 7 ta yi musu Zara da Suhailat akan dining sun gama breakfast. Hajiya Salma ta fito ta yi musu nasiha sosai tare da faɗin a dage da karatu. Ta miƙa musu waya kiran Samsung Galaxy, kowanne akwai SIM card. Ba ƙaramin daɗi suka ji ba don ita ma Zara bata da waya. Anta Hafsat ta ce sai ta je SS1 za ta bata. Suka ma Hajiya Salma godiya sannan suka tashi don tafiya. Direba ya kai su ɗakin su uku ne, Suhailat, Zara sai wata Maryam. Ɗakin nasu kowa yana da wardrobe, sun jera kayan su suka zauna suna ɗan fira. Maryam babanta minista ne, tana da wayewa sosai. Lokaci ɗaya suka saba. Washe gari suka fara shiga class. Suhailat bayan sun fito Zara ta ƙara koya mata abubuwan da aka yi, ta gane sosai don dama ita matsalan ta turanci da bata ji sosai. Da yamma kuma suka nufi Islamiyya. Bayan sun dawo suka yi wanka tare da nufa restaurant ɗin school ɗin suka yi dinner. Daga nan lesson teacher ɗin Suhailat ya zo. Haka kullum suke karatu ba wasa, musamman Suhailat da take da burin ta yi karatun, kuma babu laifi ta fara gane abin da ake koya musu. Hajiya Salma ce zaune a falo ƙawarta Hajiya Ramla, gabanta an cika mata shi da kayan motsa baki. Hajiya Ramla ta ce, "Mutanen Turai kenan, ko waya babu." Hajiya Salma ta ce, "Wallahi ko ƙawata ki haƙuri, abubuwa ne suka yawa." Nan suka fara fira inda Hajiya Salma ta buƙaci Hajiya Ramla ta kira mata Hajara. Ta ɗauki waya ta kam ta kira ta, ta ce ga ta nan zuwa. Sai da Hajiya Ramla ta ajiye wayan ta ce, "Ba dai kun rabu da wannan yarinyar ba?" Hajiya Salma ta ce a'a, tare da faɗin, "Kin san yarinyar nan karuwanci aka turo ta." Hajiya Ramla ta zara ido ta ce, "Ban gane ba." Nan Hajiya Salma ta zayyane mata komai. Hajiya Ramla ta ce, "Tabbas biri yayi kama da mutum. Kwanaki aka taba faɗa man Hajara magajiyan karuwai ce, amma ban yarda ba, sai yanzu da kika faɗa nake ganin alamomi, amma ya kamata a bi ma yarinyar hakinta." Hajiya Salma ta ce, "Shine dalilin da yasa na ce ki kira min Hajaran." Suna cikin haka ko sai ga Hajara dawa ta zo. Ganin Hajiya Salma yasa ta fara washe baki. Ko da Hajiya Salma ta ji labarin Suhailat bata daina tura ma Hajara kuɗin aikin Suhailat ɗin ba. Hajara ta gaida Hajiya Salma ta amsa, sannan ta gaida Hajiya Ramla. Hajara ta ji daɗin ganin Hajiya Salma domin an sami wasu yara, tana son ta yi mata canji domin Suhaila ta dawo ta fara samo mata mahaukatan kuɗi. Washe baki ta kuma yi tare da faɗin, "Ina Suhaila ɗin?" Hajiya Salma ta ce, "Ba da ita na zo ba." Hajara ta ce, "Dama ina son Suhaila ta dawo sai in canza miki da wata, domin dama mun yi ba za ta daɗe ba." Hajiya Salma ta ce, "Haka ne kam, amma mai yasa zaki bani wata bayan ga Suhaila ɗin?" Hajara ta ce, "Aure za a mata." Hajiya Salma ta ce, "Aure ko karuwanci?" Cikin razana Hajara ta ɗago tana kallon tare da faɗin, wato Suhaila ta faɗa mata abin da ya kawo ta nan, amma wannan yariya koyar iska. Hajiya Salma ce ta kase ta tare da faɗin, "Ki ban amsa." Shiru Hajara ta yi, ganin shirin yayi yawa yasa Hajiya Salma ta ce, "Kin san zan iya sawa a kulle ki har ƙarshen rayuwanki?" Hajara ta tsorata, nan da nan ido ya fito waje. Hajiya Salma ta ci gaba da faɗin, "Ina son ki faɗa min duk abin da na tambaye ki." Hajara cikin rawan murya ta ce, "To Hajiya, ina jinki." Hajiya Salma ta ce, "A ina za mu sami innan Suhailat ɗin?" Hajara ta ce, "Hajiya, ai DJ ba ta nan, domin kuwa a yanda na ji an ce ta bi mijinta da ya gudo a prison, yanzu haka 'yan sanda na neman su ruwa a jallo." Hajiya Salma ta yi jim sannan ta ce, "Zan sa a bincika in tabbatar." Hajara ta ce, "Hajiya, kar dai ki kuskura ki ce zaki da Suhailat, domin nima da ƙyar na sha wajen uban daba." Hajiya Salma ta ce, "Uban daba?" To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ce sai gobe za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Kada ku manta kuna sauraron wannan littafin ne daga nan tashar tamu ta Al'amarin Duniya TV. Ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura a kan lokaci. Mun gode.